Ita fa tana nan za ta taimaka miki. Sai ki kwantar da ranki, ku zauna lafiya. Ba wai at any time ita wani tashin hankalin ma shine ita kishiyar nan na farko ke ta cikin gida baki san wa za a auro miki ba. Ita kuma ta wajen in mai tunani ce tana taraddadin wa za ta je ta tarar. Idan kuma ke ta gida mahaukaciya ce, kina nan kin cika kin batse, ke ba a isa an yo miki kishiya ba, ke waye, ke waye. Mata nawa ne suka fi ki? Mata nawa ne aka yi wa kishiya? Ke ɗin wa? Ke ɗin banza? Babu ya ke kika bada chance ɗin a miki kishiyar? Na farko, mace in ƙazama ce, wallahi mijinta in ya kasa tolerating ƙazantar ta zai ƙaro mata kishiya. Ba fa ya ƙaro mata ne don baya son ta ba, ya ƙaro mata ne don ta kula da steps ɗin kishiyanta ta ɗauka, in za ta ɗauka kenan. In kuma ba mai ɗaukan bace ba, za ta taɓa gyarawa ba. Hakanan suna kishiya ne na biyu, idan baki iya girki ba, sun yi sun yi ki koya kin gaza iyawa. Kin yi shinkafa ta koma kaman tuwo, kin yi tuwon kamun safe ya jiƙe, ko kuma kin masa tuwon da sai ya sa guduma ya yanki tuwo. Shi ɗan iska ne zai biye miki wa irin wannan? A'a, da ma kika yi sa'a aka miki kishiyar ba hotel ne ya aure sa ba. Sannan akwai macen da duk abin da mijinta zai mata sai ta gasa masa magana. Ita wato ga ta hakima. Ta gasa mai, ta gaya mai wancan, ta gaya mai wannan, ta gaya masa wancan, ta ɗauke shi wawa jaki mara hankali. Mijinki ne fa. Wanda kake tunanin idan bai ɗaga miki ƙafa ba kin shiga aljanna, wallahi ba za ki shiga ba. Ko da iyayenki za su kwana suna shi miki albarka, in mijinki bai ɗaga miki ƙafa ba, wallahi tallahi ke da aljanna ko ƙanshin ta ba za ki ji ba. Kar ku yi tunanin ana cewa wai musulmi ba zai dawwama a wuta ba. Akwai abin da zai dawwamar da musulmi a wuta idan ba ku kiyaye ba. Sannan ita wannan kishiyar, ni ban ga abin tashin hankali a kishiyar nan ba. In kun ga ba za ku iya zama gu ɗaya ba, to ku raba gari. Idan kuma kuna zargin junanku ne da asirce-asirce, ba dole ne ku ci abincin juna ba. Idan kin zo shiga ɗakin ki, ki yi bismillah ki shiga, ba abin da zai biyo ki kuma ba abin da zai kama ki a bakin ƙofa. Duk inda za ki ajiye mala'ikun ki ya kamata kin yi bismillah a gurin. An tsoron asirce-asirce ne. Amma kishiya ya kamata kuna karɓan.